A Duniya Ne, episode na 5, episode 5. Maryama ta tallafe haɓa, ba ƙaramar cuta ba kuwa, Alhaji Muktar bai yi mutunci ba. Ni wallahi tashin hankali na kada ya kulle Kabir, gashi babu halin samun waɗannan kuɗaɗe har naira miliyan 6.5. Sai Murja ta aje kofin shayin tana duban Maryama ta ce, "Kin ga Maryama, ni fa ban ga laifin mutumin ba don ya nemi halalinsa. Abin haushi na gurin Kabir, ta yaya har ya iya salwantar da waɗannan kuɗaɗen? Kowa ya yi abin da yake so, ai ya ga abin da baya so. Saboda Allah, wata nawa ya ƙi ya amfana wa kansa, bari ya amfana wa wanda ke tare da shi. Shikenan kullum cikin babu? Eh, ai ga irin ta nan. Yanzu sai mu ga yadda za a yi." Maryama ta sha mamakin da ya hana ta magana ta tsawon lokaci illa ta zuba Murja ido. Zuwa yanzu ta fara tantama idan Murja ƙalau take. Sai Murja ta yi murmushi ta sake cewa tana duban Maryama kai tsaye, "Ina mamakin mutane da rashin fahimta. Idan irin haka ta faru sai a ringa yanke bahagon hukunci. Saboda Allah ke baki hango laifin Kabir cikin wannan halin ba?" Maryama ta ce, "Ban hango ba, kuma ba zan taɓa hangowa ba, domin ba halin Kabir ba ne cin kuɗin mutane. Na sani Allah ne ya ɗora masa wannan bala'i don ya yi jarabawa a gare shi. Na sani Kabir na da ƙarfin imani, kuma ina masa fatan cinye wannan jarabawa. Sai dai ke kuma ina miki gargaɗi da dawowa cikin hankalinki, ki gane ba ki dafa kamar Kabir. In kina da hankali da tunani, tashin hankalin sanaki ne, mijinki ne, uban ‘ya'yanki ne, shi ne wanda ya ɗaga darajarki har kika kawo duk matsayin da kike takamar kin kai. To ina baki shawara ki kori shaiɗan ɗin da ke miki saƙa, ki zamo macen rufin asiri a gurin mijinta. Ina sake baki shawara a karo na biyu Murja, ki ɗaga filinki, na tabbatar da zuwa yanzu ya haura miliyan 2, ki baiwa mijinki ya rage bashin Alhaji Muktar don a sake shi kafin a ga abin da Allah zai yi." Baki buɗe Murja take kallon Maryama, sannan cikin zaru ido tana direwa ta ɗora, "In fitar da filin na fi kika ce Maryama, wanda shi kaɗai na tsira da shi a rayuwa, in sadaukar a inda babu ranar dawowarsa?" Maryama ta girgiza kai, ran tana ƙuna da tsanar halayyar Murja, ta ce, "Murja, waye baki filin?" Murya a ɗage ta ce, "Allah." Ta silarwa? Maryam ta sake watso mata tambaya. Murja ta haɗare, "Ban gane ba." Maryama ta girgiza kai, "Ina nufin da Allah ya baki, ai akwai silar wanda kika samu a dominsa ko?" Sai Murja ta hayyako, "Kin ga Maryama, ni fa gaskiya ban son shishige cikin sha'anina. Daga sanar da ke ina da fili sai ki takura ni in fitar in baiwa Kabir. Yau ko kuɗi Kabir ya bani na saya ko ya saya ya danƙa min, ba shi da hurumin da zai ce sai na sayar na bashi, don an ce ungo ta raba ka da abinka. Balle da gumina na haɗa na saya, don haka ban ga dalilin da zai sa a ishe ni da cewa in bayar ba. Abu nawa aka bashi ya salwantar? Sarƙa kairar fa tuni ya sayar da ita ya cinye. Ɗan kunne na na bashi ya sayar ya canja wa yara makaranta. Firij ya sayar, banda fa motoci har uku da ya salwantar. Kujeru na falon nan kawai suka yi saura, su ma don na hana a sayar ne. Sai kayan kallo. A banni in ji da wannan masifar mana. Kada fa ki manta, goro da alawa ne ta haɗa ni da Kabir, ba wai gwar muka yi muka fito duniya ba. To gaskiya Maryama, kada ki sake min irin wannan shishigin. Ki idan kina da shi don kin bashi ba zai zama laifi ba. Surutu kuwa ba na tsoron a yi da ni, amma ba zai canza min ra'ayi ba wallahi." Maryam ta jinjina kai, "Gaskiya ki Murja, Allah ya shirye ki." Sai ta miƙe ta sunkuci ɗiyarta da ke bacci ta fice tana jinjina kai da tunanin al'ajabin waɗannan sababbin halaye na Murja da mugun butulci. To, ko da Manir ya fito gidan Nazir ya wuce, kasancewar ya san shi ne amini kusan ɗan uwa ga Kabir, duk da cewa yana taraddadi saboda ganin yadda kuɗi suka sa Nazir canjawa.
Ai kuwa Munir ya kwasu ɓacin ran da ya sa ya gwammace bai je ba, domin yana sanar da shi halin da ake ciki. Take Nazir ya canza fuska yana cewa, kuma shi ne za ka zo min haka tsakar dare? Ko ma menene ba za a bar wa safiya ba? Ni gaskiya ba na son irin haka, domin ni ko awa 2 ban yi da durowa ƙasan nan ba, har za a fara damuna da maganganu saboda kawai an ga mutum yana da shi. Kabir ai baya jin shawara, duk abin da ya same shi shi ya saya wa kansa. Don haka ba zan wahalar da kaina ba wallahi. Kai ma idan za ka ji shawara ka fita sabgar Kabir, don kunya zai baka. A fusace Munir ya ɗaga masa hannu, ya isa hakan nan Nazir, taimako ne dai ba za ka yi ba, to a tsaya iya haka, kuma ka tuna ba a yi wa Allah dabara, kuma ni dai ko zan yawo tsirara sai na tsaya wa Kabir don ganin bai wulaƙanta ba, don ni ba na manta alheri, kai kuma in dai rayuwa ce da giyar kuɗi ke ruɗaka a duniya ne, don haka ka kiyaye kanka. Ya wuce ya yi tafiyar saransa a ɓace ya nufi gidansu Kabir don ya sanar da hajiyarsa. Hankalin hajiya fa in ya yi dubu ya tashi, tuni ta fara kuka tana ambaton sunan Allah, har Munir ya yi da na sanin gaya mata. Ya ce, hajiya haƙuri za a yi, wannan ba abin tashin hankali ba ne, ko an je kotu ai ba za a kulle shi ba, tunda ba da gangan ya cinye kuɗin ba. Damuwa ta ɗaya ce da suka ƙi ba da belin Kabir, ba zan so ya kwana a can ba. To, har zuwa lokacin kukan hajiya ya ƙaru, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me yasa mutane ba sa da imani balle tunanin baya da kuma hangen abin da gaba za ta haifar? Yanzu Kabir ne har ta kai jallin a kulle shi saboda kuɗi? To yanzu Munir a ina za a samu kuɗin da za a biya wannan mutumin? Munir ya kalle ta, ni ma abin da nake ta tunani kenan. Wallahi hajiya, da a ce ina da hali da na biya wa Kabir kuɗin nan duka. To ni kaina faman ake yi, rufin asirin Ubangiji ne kawai. Hajiya ta face majina tana cewa, haba Munir, babu abin da za mu ce maka, don Kabir ya gaya min irin kuɗin da kai ma kake bin sa fiye da shekara ko maganar su baka taɓa yi ba, bayan alheran da kake aika masa har gida, ko wannan ma aika yayi abin a gode maka. Munir ya girgiza kai da cewa, Kabir ɗan halak ne hajiya, ya yi min dukkan alherai, don haka duk abin da na yi masa ban faɗi ba. Suka yi shiru, kowa na sake-sake a zuciya. Hajiya tunanin ta yi nisa, babu wani da zai zo ya iya kashe wutar rikicin nan sai Usman, don miliyan 6 a wajensa ba wani abu bace a irin arzikin da Allah ya masa. To amma ta haƙiƙance da cewa ba zai yi ba, don jiya da dare da ya zo ta yi masa maganar karatun yaran Kabir ɗin, mirsisi ya ƙi amincewa, har da cewa ai Kabir ɗin ya zo har gida ya same shi, shi ma kuma abubuwan da ke gabansa yawa ne da su, don haka ba zai iya ba, kawai a kai yara makarantar gwamnati, idan wannan ne zai iya ɗaukan nauyin. A take hajiya ta ce, wannan ɗin ma an yafe masa, tashi ka yi tafiyarka Alhaji mai kuɗi. ‘Ya'yan Kabir ne da shi kansa insha Allahu ba za su tagayyara ba. Kuma babu ko kunya Usman ya miƙe yi mata sallama ya fice, da raka shi da kallo cikin jiyayi da al'ajabi, sai da ta zub da ƙwalla a lokacin. Mutum mugun ice, dama haka ne, an ce ka kiyaye sharrin wanda ka kyautatawa. In duniya da gaskiya Kabir ba zai zama abin wofintarwa a gurin Usman ba. Wadan tunani da hajiya ta yi shi ya sake dagule lissafinta, wanda bai iya biyan kuɗin makaranta ba shine zai iya lalun miliyoyin kuɗi ya yi belin ɗan uwansa? To, kamar Munir ya san me hajiya ke tunawa, sai dube ta ya ce, hajiya duniya babu gaskiya. Na yi mamakin canzawan Nazir matuƙa, ko da na je masa da batun an kulle Kabir ɓacin rai kawai na kwaso, don shi faɗa ma ya hauyi min wai na tashe shi tsakar dare alhali yau ya duro ƙasar. Ko da ban san komai ba, na samu labari Kabir ne sila arzikin Nazir, amma yau shi yake yi wa butulci irin wannan. Hajiya ta rausa yadda kai ta ce, Allah abin tsoro, mutum abin tsoro.
Idan ka ji rayuwar Nazir da Kabir a baya, za ka sha mamaki. Hakika Nazir ya kasance butulu, amma babu komai a duniya ne. Munir ya ce, wannan haka ne, amma Hajiya, ina Usman ne? Ina ganin shi kaɗai ne zai iya tsayawa ya kare mutuncin yayansa, don na tabbata ya fi ƙarfin waɗannan kuɗaɗe. Yana da kyau a sanar da shi ya zo ya san halin da ake ciki. Don ba ni da lambarsa ne, da tun a can zan kirawo shi. Hajiya ta ya matsa fuska, ran ta ɓace, wani abu na yi mata yawo a ka. Ta dubi Munir ta ce, kai ya Munir, abin da kake zato fa ba haka ba ne. Usman ba ɗan uwa ne na rufin asiri ba, na tabbatar sanar da shi babu abin da zai kawo sai wani ɓacin ran. Da tsananin mamaki Munir ya ce, kamar yaya fa Hajiya, Usman fa ƙanan Kabir. Hajiya ta yi murmushin takaici, duk da hawaye ne a idonta ta ce, ka bar shakka, Usman fa kuɗi sun canja shi, ya canja halayya. A nan a take ta juya masa abin da ya wakana a kan karatun yaran Kabir. Kai, Munir bai gazgata ba, duk da ya san cewa bakin Hajiya ba zai masa ƙarya ba. Usman ɗin ne ya koma haka? Hajiya, Usman da na sani yake wa Kabir irin wannan cin kashin? Ya dafa kai. Kansa ya fara juyawa, lalle Allah abin tsoro, mutum abin tsoro. Har yaushe Usman ya zama mutum ya fara wannan izgilanci? Har yaushe ya bar gurfana gaban Kabir da ‘'yan murya? To, ganin irin juwayen da ya shiga ya sa Hajiya katse shi. Ka bar mamaki Munir, rayuwar kenan, an jarabi Kabir ta fannoni da dama. Mafiya kusancinsa su suka fi tsananta ƙiyayya da shi, waɗanda kuma suka fi kowa cin moriyarsa. Ana Hajiya ta juye masa wasu daga halayen Murja da abin da take yi. Ba zato Munir ya ji hawaye ya ɓalle masa, ba na komai ba ne illa na tausaya wa Kabir. Tsawon lokaci suna cikin juyayi sannan Munir ya ce, duk da haka Hajiya, ba na nan ba Usman, zan kira shi in je da kaina a yanzu in same shi mai magana, wataƙila a dace. Hajiya ba ta da ta cewa, ta ɗauko wayarta ta ba shi lambar ya ɗauka. Zai fice Hajiya ta ziri mayafi, ya ce, ina zuwa? Hajiya idan ta sake kawo ruwa. Ta yaya zan iya zama gida Kabir na kulle, kai ni gurinsa su haɗa su kulle mutare. Tausayin da cijiyar ya tsirgawa Munir ya ce, Hajiya ki haƙuri, a yanzu ko kin je ba za ki samu ganinsa ba, illa a ɓata lokaci. Ki bari in je gurin Usman ɗin, duk yadda aka yi zan sanar da ke, insha Allahu ba zan bari Kabir ya kwana a can ba. Da ƙyar ya shawo kan Hajiyar ta haƙura ta zauna tana kuka tare da addu'a cikin ranta, sai dai yana fita ta kasa haƙuri, ta ɗau waya ta kira Anti Na'ima yayarsa, ta juya mata halin da ake ciki, hankalinta ya mugun tashi. Tun a waya ta fara kuka ta ce ga ta nan zuwa. Ta sanya ɗanta Bashir ya ɗauko ta a babur. A daren suka iso gidan Hajiya, kowace ba ta cikin natsuwa. Anti Na'ima ta ce, ba mu ga ta zama ba, tilas mu je, idan ma wani abun ne mu bayar a sako shi kada ya kwana a can. Ina Murja? Hajiya ta ce, ban sani ba wallahi, amma ina ganin tana gida, ta kuma sani, tunda an ce har gida suka yi asubanci suka tafi da shi. Anti Na'ima ta ce, mu je gidan nasu mu ɗauki matar tasa har da 'ya'yansa mu je police station ɗin. Wataƙila idan suka ga yawan mu su tausaya mana, amma maganar Munir ce, tilas ce dole a matsanta wa Usman ko baya ƙaunar Allah ya zo ya sanya hannu a cikin maganan nan ya kuɓutar da ɗan uwansa. Ko ba zai ba shi kyauta ba ya ranta masa. Ranar naka ai sai naka. Usman ya zama tabbatacce mara mutunci. Hajiya ta jinjina kai, ni yanzu fa lamarin Usman tsoro yake bani. Anti Na'ima ta ja tsaki, ya ci gaba, duniya ce, ita kuwa ta fi bagaruwa jima, waɗanda suka ɗauke ta sannu ma ya suka ƙare. Tashi Hajiya, dare na yi, mu je. Suka fito suka hau a daidaita sahu, ta ce da Bashir ɗanta ya koma gida.
Hajiya Atine da ke zaune bisa kafet ɗin da ke falonta ta dubi ɗiyarta Sara cikin tsananin fara'a tana cewa, "Kin ji komai dai ko? Tabbacin ba mu yi asarar kuɗinmu ba, aiki na tafiya yadda ake so." Sara ta sheƙe da dariya, "Wallahi, ai hajiyanmu kowa ya ja da ke ya sha wuya. Ni abin mamaki yake bani, wallahi wai Kabir ne ya koma rayuwa a haka har ana kulle shi akan kuɗi. Wallahi idan kika gan shi duk ya firgice kamar bai taɓa riƙa ko ƙwandala ba." Hajiya Atine ta buga murmushi, "Ai alkawari na ɗauka tun uwarsu na raye ba za su taɓa farin ciki ba, ko da ta mutu ai ƙiyayya ba zan daina ba, balle wannan kina babbiyar matar da ya maishe ta kamar ita ta kawo shi duniya, kulawar duniya ita yake bawa, arzikinsa nata ne, sai wani rawar jiki take yana wahalta mata, an je haji an je umra, a duk idanu zuba musu, su gama haukan ya gama burgar da wadaƙar tun da ya shigo ko mata ayi ya gama yawo. Ya miki Sara, Kabir da kuɗi sai dai ya gani ana nema, amma zuciyarsa ba za ta taɓa yunƙurin neman kuɗi ba, ko da kuwa ya nema to sunansu lalatattu, akan haka aikin yake, kuma a haka zai ci gaba da tafiya sai ya zama na ko matsuguni ya gagare shi." To masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kamar zuwan shirin nake cewa assalamu alaikum.